Kamar yadda Hausawa suke cewa, na ji daɗi shine gari ba na saba ba. To kusan zan ce alaƙa tsakaninmu da Nijar ba tun yanzu aka fara ba. Tun shekarar farko da na fara shigowa a harkar dandali a 1999 kenan, 1999. Tun daga lokacin, a Disamba ba zan manta ba, muka fara zuwa wasan farko da muka yi a Nijar a Yamai. So tun daga wani lokacin sai na ɗau tsawon shekara 17, kowane shekara sai na je. Kaga Yamai, ko kuma in ce ma Nijar dai gaba ɗayanta ta zama gida. Na je Yamai, na je Dosso, Birnin Konni, Tawa, Maraɗi, Difa, Agadas. Duk wannan na je kuma mun yi wasanni kuma mutane sun karɓi mu hannu biyu. Sannan ba ni kaɗai ba, har 'yan uwana, abokan sana'ata, yadda ake karɓar mu hannu biyu idan muka je can. A gaskiya ba mu san me za mu ce ba, sai dai mu ce mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya bar zumunci.
Taɓa mana.
Shi ne dalilin da ya sa, a dalilin wannan ne ya sa in dai duk inda na je na haɗu da mutanen da suke daga ƙasar Nijar kuma suka buƙaci a zo a haɗu a yi mu'amala, nake yi, saboda wannan soyayyar ba ta ƙarya ba ce. In mutum baya ma soyayyar gaskiya ba ma zai daɗe ba. Amma wannan sama da shekara 20 da wani abu ana tare, kaga wannan sai dai a gode wa Allah. Akwai mutanen mu kamar su Mitu, Baban Fele da yake can. Akwai Muhammad Roja, na san wasu su kun san shi, ko da shi Roja asali ɗan Najeriya ne, amma mun bar muku ya ma zama. Kuma yanzu kamar matasa masu tasowa irin su Musa Yaro. Akwai yara wanda mun raina kamar su Rakiya, sauransu, akwai Amina yanzu. Tun asali akwai su Maryam Mushakka da Maryam Margayiya, duk 'yan can ne. Saboda haka sun shigo ma masana'antar nan muna karɓar su hannu biyu su ma sakamakon yadda dangantaka take. So kuma da mu da Nijar akwai wata amana wadda ko da 'yan wasa ne Nijar in sa su shigo, kawai dai akwai tsari wanda tsakanin kamar masana'antar mu da ambassade ɗin Nijar za su tabbatar mana da sun san da waye wannan mutumin. Saboda kaga ba za ka ɗauko mutum kawai ba. Sai an yi wannan, shi kenan tsarin da ake bi kenan. So na gode matuƙa da irin wannan tarba da aka yi mun, kuma kamar yadda kuka gaya mun, ƙungiyar nan taku abin sha'awa ce, ta burge ni. Ba abu ne mai sauƙi a ce kuna wata ƙasa kuma kun haɗa kai haka.
A wannan ai ba sabon abu ba ne. In ka lura, a yan fim sun auri yan fim, kusan ba za ma iya irga mutum nawa ba ne wanda mutane suka sani da wanda ba su sani ba. Wannan bai zama sabon abu a cikin industry ba.
To al'umma, a ci gaba da kawo muku abubuwan da suka gudana a bikin wato Abdul M Sharif. To akwai Mustapha M Sharif, akwai Umar M Sharif. Shi Abdul M Sharif yana fitowa a matsayin jarumi. Umar M Sharif yana fitowa jarumi kuma yana fitowa kuma mawaƙi ne. Shi kuma wato Mustapha M Sharif ya fi ƙarfi gurin ba da gwani, amma kuma shi ma yana fitowa jarumi. To mamansu ɗaya babansu ɗaya, su uku ne da ake cewa 'yan uku suna harkar fim. To mun zanta da Mustapha da Umar M Sharif a inda suka bayyana da suka ji yadda ɗan uwansu ya wannan auren.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar da kuka riga kuka sani, sunana Umar M Sharif.
To ya ka ji yau gashi ana ɗaura auren yayanka?
Eh to ai ba sai na faɗa ba, kamar da kuka gani za ku gani a fuskata cewa ina cike da farin ciki, musamman yadda aka zo an ɗaura auren nan lafiya, kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala zai ba kowa ikon komawa gida lafiya.
Kasafai ana ma yawan cewa 'yan fim ba sa auren 'yan fim, gashi yau ya faru a gidanku. Ya ka kalli magana?
A wannan ai ba sabon abu ba ne. In ka lura, a yan fim sun auri yan fim, kusan ba za ma iya irga mutum nawa ba ne wanda mutane suka sani da wanda ba su sani ba. Wannan bai zama sabon abu a cikin industry ba.
Mutane da dama sun zo da mutanen gari da 'yan fim da mawaka sun taya ku wannan murna. Wani godiya ku za ku miƙa?
Eh to muna godiya sosai, mun gode, babu abin da za mu iya cewa din sai dai mu ce mun gode, kuma muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba kowa ikon komawa gida lafiya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mustapha M Sharif.
To gashi mutane al'umma da dama da abokan sana'a sun zo taya ku wannan murna. Wani godiya za ku musu da kuma su ma'auratan fata alheri?
Ai ban san irin godiyan da zan yi ba. Na farko dai ina godiya da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ina mai farin ciki kuma ina godiya ga 'yan uwa da masoya, abokan arziki da suka zo, wanda suka zo da wanda ba samu zuwa ba, duka muna godiya. Ubangiji Allah ya bar zumunci. Mun gode, mun gode.
Ko kai ma za ka ƙara ne?
Ya kamata gaskiya.
Sunana Ibrahim, Wanda aka fi sani da mai martaba sarkin garin Gabas.
To ga shi kun zo taya abokan aikin ku murna da aure, wani addu'a da fata alheri da shawarar za a ba su?
To alhamdulillah, shawara da addu'a ba ta wuce Ubangiji Allah ya zaunar da su lafiya, shawara kuma su yi haƙuri da junansu, duk matsala in sun same ta su yi ƙoƙari su yi magana tsakaninsu, su yi solving matsalarsu tsakaninsu, kada su bari wani ko wata ta ji ko ya ji matsalar da ke tsakaninsu. Allah ya sanya alheri, Allah ya zaunar da su lafiya.
Irin wannan abun ake cewa wai jini ɗaya, ƴan uwa ɗaya, jini ɗaya. Kun dai jiya da suka bayyana. A bidiyo na gaba za ku ga me ya faru.